Yaƙi tsakanin Falasɗin da kuma Isra'il muna sa ran zai zuwa ƙarshe insha Allah. Ƙungiyoyin ƙasashen Larabawa da kuma ƙungiyoyin haɗin kan ƙasashen Musulmi sun yi wani taro na musamman domin su tattauna game da abin da yake faruwa, lugudan wutar da ake yi a zirin Gaza, ana kashe al'umma waɗanda ba su ci ba su sha. Shugabannin haɗin kan ƙasashen Larabawa da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi ta OIC sun gana a birnin Riyadh a yayin wani taron haɗin gwiwa, kuma sun yi watsi da hujjar da ƙasar Isra'il ta ba da a matsayin wannan yaƙin da suke yi tsakaninsu da ƙungiyar Hamas ta ƙasar Falasɗin, cewa wai su suna kare kansu ne. Duk wannan lugudan wutan da suke yi da kashe al'umma da suke yi, sun ba da hujjarsu cewa wannan yaƙin da suke yi ba na komai ba ne ba illa kare kansu. Yau makonni 5 da suka gabata, a ranar 7 ga watan Oktoba, ƙungiyar Hamas ta je ta kai yaƙi a ƙasar Isra'il. Tun a wannan lokacin nan ne wannan yaƙin ya koma dawowa sabo, aka zo ana ta lugudan wuta, ana kashe al'umma, inda mutane da dama, musamman ma 'yan ƙasashen Afirka, suke ganin cewa kamar Larabawa ba su da zuciya. Me yasa suna ganin cewa ana kashe 'yan uwansu amma ba sa fitowa su yi magana ko kuma su je su taya su da wannan yaƙin da ake yi? Wasu mutanen suna ganin cewa idan ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta shiga a cikin wannan yaƙin ta murƙushi ƙasar Isra'il, to ƙasar Amerika za ta iya ta yaƙe su. Wasu suna ganin cewa ƙasashen Larabawa dalilinsu da yasa ba za su shiga cikin wannan yaƙin ba, sun san cewa ƙasar Iran ita ce take tallafawa ƙasar Falastin ko kuma ƙungiyar Hamas da take ƙasar Falastin, kuma an san cewa ƙasar Iran harkar Shi'a ce suke yi. Idan ƙasar Falastin ko kuma Hamas suka ci wannan yaƙin suka riƙi ƙasar tasu, to ba abin mamaki ne ba, ba dokokin addinin Musulunci ne za a yi ba, sai dai a yi dokokin abin da ya shafi Shi'a. Kuma an san cewa Shi'a ba abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ma al'umman shi da shi ne ba. Kar in cika ku da surutu, waɗannan ƙungiyoyin haɗin kan ƙasashen Larabawa da kuma ƙungiyoyin haɗin kan ƙasashen Musulmi sun yi watsi da hujjar da ƙasar Isra'il ta ba da a matsayin wai wannan yaƙin da suke yi suna kare kansu ne, kuma suka buƙaci da a kawo ƙarshen wannan yaƙin cikin gaggawa. Sanarwar ta ƙarshen ta ce mambobin ƙungiyar haɗin kan Larabawa da kuma ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi sun ƙi aminta da wannan yaƙin a matsayin kare kai, kuma sun buƙaci da a ba su hujja da dalili. Sannan kuma suka ƙara da cewa sun buƙaci da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya amince da wani ƙuduri nasu mai ɗaura kai wanda ba a bayyana wa duniya wani irin ƙuduri ne ba. Ta nan ne mutane suka yi ta hasashe-hasashensu. Wasu suna ganin cewa suna buƙatan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ƙarshen wannan yaƙin, a dakata, ko kuma da su su ɗauki mataki. Wasu dai da dama sun fassara a iya abin da za su fassara. Menene ra'ayinku game da wannan dunkulalliyar magana da suka yi? Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman na ƙasar Saudiya ya ce ƙasar Isra'il ita ce take da alhakin duk wannan ɓarnar da aka yi. Ya ƙara da cewa Saudi Arabia tana da hukumomin mamaye ƙasar Isra'il da alhakin laifukan da ake aikata wa al'ummar ƙasar Falasɗin. Ya ƙara da cewa hanya ɗaya ce tilau da za a tabbatar da zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankalin al'umma shine kawo ƙarshen mamayen da ake wa waɗannan al'umma. Menene ra'ayinku game da wannan lamarin? Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya tsare 'yan uwanmu musulmi. Ahlat tahiyya likum.